Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin takaitattun labarai na Matashiya TV. A yau muna Talata, 9 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana cewa lamunin karatu ga ɗaliban ƙasar da ya ƙirƙiro zai fara aiki ne a watan Janairun shekarar 2024 mai kamawa. Shugaban ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a yayin taron tattalin arzikin ƙasa na NESG karo na 29 a birnin tarayya Abuja. Tinubu ya ce shirin bayar da lamuni ga ɗaliban zai taimaka matuƙa wajen rage yawan yajin aiki a manyan makarantun ƙasar. A nan kuma, gwamnatin jihar Legas ta rufe babbar kasuwar Alaba da ke jihar a wani mataki da take ɗauka a kan kasuwanni masu sakaci da tsaftar muhalli a jihar. Kwamishinan muhalli na jihar Tokunbo Wahab ne ya bayyana hakan a ranar Litinin. Ya ce an rufe kasuwar ne sakamakon zubar da shara barkatai da rashin biyan kuɗin kwashe shara da mazauna kasuwar ke yi. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta tabbatar da fara gudanar da bincike domin gano musabbabin mutuwar wani mutum mai shekaru 29 a duniya da ya rataye kansa a unguwar Rumɗe Baru da ke ƙaramar hukumar Yola ta Arewa a jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Suleiman Yahaya Nguroje ne ya tabbatar da fara binciken, bayan da ake kyautata zaton mutumin ya hallaka kan nasa ne a sakamakon matsi da ƙuncin rayuwa da yake ciki. Sunday Adeyemo Igboho, mai fafutukar kafa ƙasar Yarabawa, ya umarci kafatanin Fulani makiyaya da ke yankin kudu maso yammacin Najeriya da su bar yankunan cikin kwanaki 7. Sunday ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Ya ce ya ɗauki matakin ne bisa yadda Fulani ke kashe manoma a jihohin Ogun da Oyo. Wasu da ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne sun hallaka wata ɗaliba mai suna Yosi, 'yar aji uku a kwalejin ilimi ta COE a jihar Gombe da ke Billiri. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, ASP Mahid Mu'azu Abubakar ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Mahid ya ce an hallaka ɗalibar ne a ɗakunan kwanan ɗalibai da ba sa cikin makarantar a unguwar Zagawa da ke jihar. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. An bugun ɗaukan tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake samu ni cikin ƙoshin lafiya.